Famille, ku yi tura min bidiyon nan, ku tuttura shi duk wani ɗan Nijar na kasan yana TikTok, ka tura mishi. Kuna ga hoton wannan da na kawo muku, bidiyo ne zan saka muku shi ku gani. Hotunan nan zan kawo muku hujjojin, ku saurare shi dai.
Aka kai hari a Nijar a wasu yankuna waɗanda ba a taɓa yin tunaninsu ba a cikin Nijar ba. Mummunan hari ne za a kai wa Nijar wanda babu wanda ya taɓa tunanin wannan hari an taɓa kai shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa, dan Allah, dan girman Allah, dan manzo Allah, yau na zo muku da wani labari. Waɗanda ke kallon bidiyo na, musamman 'yan
La famille, ku yi partagen bidiyon la direct, ku tuttura shi. Wannan mutumin ƙarya ne yake yi, ƙarya ne yake yi. Kun san mene? Wanga mutumin ba ma ɗan Nijar bane, ɗan Najeriya ne. Wai ku ɗan Najeriya, ina ruwanku da rikicin ƙasar mu? In dai kana son kai trending, dole sai ka shiga harkokin Nijar. Ina ruwanku? Wasu daɗi suke ji in wani abu ya samu Nijar. Mu ɗan rikicin ƙasar ku ne, ba mu damu. Ni kun taɓa gani tun da nake na taɓa yin bidiyo saman Najeriya an yi wani abu? Ba ruwa na, saboda Najeriya ba ta da haƙƙi sama na, Nijar take da haƙƙi sama na. Saboda haka ni ban damu da rikicin ƙasar ku ba. Amma in kana son kai trending, ba wai sai ka zo ka kai da Nijar ba ka ce wai za a yi menene ko an yi menene. Wannan ba shi bane. Ka tsaya kai rikicin ƙasar ka. Ina so ku yi partagen bidiyo na har wannan mutum ya gani. Sannan wanda ya tada wani hankali, ka san mutum ga ƙarya yake, ɗan Najeriya ne ba ɗan Nijar bane. To amma bar shi ma, wai kana samun labarin za a kawo ta'addanci, ya kake ka samu labarin? In ma kana samun labarin, kai ma ɗan ta'adda ne. Ƙarya kake kace wani Balarabe yana gaya maka wai harin da za a kawo. Ƙarya kake wannan. Kana son kai trending, baka san iya da zaka zo kai trending ba, dole sai ka amfani da 'yan Nijar ka tara viewers, ka nemi kuɗi da su. Ku kuma 'yan Nijar sai ku ta yarda ku ɗauki videos kuna partage. To duk mutum wajen 27,000 da dubu guda aka ma partagen bidiyon nan. To kai ma ɗan Nijar, in dai kana kishi Nijar, ka tuttura bidiyon ga il faut ke gane shi. Wannan mutumin ƙarya ce ki ku min partagen bidiyon ga la famille direct, ku tuttura mishi. Kana zo ka mutane ƙarya dan kai trending, dan iska. Ku yi partagen bidiyon la famille, ku tuttura mishi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina muku fatan alkhairi. Wallahi ‘yan uwana ‘yan Nijar, ‘yan ta'adda su bar tsorata ku. A duk wanda kuka je yana zawa yana wani kurarace kurarace, ƙarya ce yake, ba abin da zai iya yi. Ran shi ɗaya ne dan uban shi ga mutum da takunkumi ya zo yana wani wane ne, ba namiji bane, ƙarya ce yake. Suwa suke shiga rami suna hudo musu zinariya? Suwa suke cika musu mota in za abin sahara, su da ba su iya hawan baya sai dai a shiga kabin? Suwa suke huddo musu abinci? Je iyaka Alger gani da ake wawuro abinci ana shigo da shi Mali. Suwa ne suke wannan? Ka koyar wani dan banza shege dan ba kauya dan mace dan don yawancin su wa'annan yan ta'addan ba uwaye ba gare su. Zo suna turo sako su yi takunkumi su sheka ƙarya, suna kuna dibi mata, ƙarya ce, yan mata ne kawai. Namijin gaske baya jin tsoro, hutawa yake a gan shi kiri-kiri ya zo haɗu saƙon shi ya koma. Amma ba mutane da suke zuwa suna yaɗa ta'addanci ba, su ɗauko wannan bindiga zakawa ne da wallahi ka ji tsoron su. Ba su iya shiga rami su zinariya, ba su iya hawa bayan station ayi gudu da su, ba su iya zuwa su yi aikin ƙarhi a biya su, barantana su kama kansu sai da ta'addanci. Don haka ƴan uwan mu ƴan Nijar da bugajen masu albarka da hulaninmu da Hausawa mu, kusa tsaro kotanku kaɗiyan karnuka su ja ra'ayinku. Ba maza bane, ba wanda za a halba ya ki mutuwa. Vala kawai ne ya zo riƙa muku wani cika bakin asara ne muku fatan.
Famille, barkanku da warhaka. Famille, mu taru mu ce mutanen ga Allah ya isa. Waɗanda ke toxican mutane da false information. Jama'a, ku taru mu ce musu Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk wanda ke kula mu ƙasar mu sharri, Allah ya isa. Mun bar shi da Allah, kuma muna addu'a Allah ya mayar musu da sharrin su gaban su. Kamar yadda kuke ganin message da bisa wannan, wai cewa sun kai dan 5 jours, wai cikin kwana 5 wai soja 269 an ka kashe a Niger. Dan 5 jours, 269 militaires tués. Haba. Me yasa, mi wace riba kuke samu? Jama'a, dan Allah ku haɗa muna Allah ya isa cikin commentaire kenan. Allah ya isa, wallahi muna yi musu Allah ya isa. Toxican da suke yi na talakawa ga mutane duniya, false information da suke basuwa, Allah ya isa. Sai Allah ya isa muna gare su. Muna ci gaba da ce musu Allah ya isa, Allah ya isa.
La famille, très très urgence. Partagez la vidéo au maximum. Abdou Fagoui, toi c'est bâtard là. Toi c'est grand chien là. Abdou Fagoui, tout problème qui est ici attaqué de l'AES, Niger et le Mali et le Burkina. Emmanuel Macron, vous voyez créateur avec conflit des taureaux de l'Afrique, des CEDEAO. Toi, il y a pas de tête, Abdou Fagoui. Toi, c'est un grand chien, Abdou Fagoui. Al'umma Faransan ga dole sai na shi, kuma wallahi sai na koyi shi insha. Ku gane abin da Abdou Fagoui ya ce, ku dibi ƙarshen message ga. Ya ce a cikin 5 jours an kashe soji 269. Ƙarya ce. Hari lalle ne an kawo mana hari a cikin Nijar. An hari Inates da kuma Fani Mango da Niamey. Babban hari daga ciki shine babban harin da aka yi, wanda aka yi a Niamey. A cikin harin da aka yi a Niamey, Abdu Fagui, mun rasa mutum 13. Muna jajanta ma iyayensu da kuma iyalansu da kuma mu kanmu. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makoma su, balle ma haka ne insha Allah. Amma Abdu Fagui, ku sani yadda kuka nuna ma Nijar ƙiyayya, kuke nuna militaire na Nijar ƙiyayya, haka za mu nuna muku ƙiyayya har tsawon rayukanmu. Kuma ku ko bayan mulki wanga na CNSP, babu wata rana ɗaya wadda za ku iya hitowa yau wani mulki ya zo, ku zo ku nuna cewa kuna tare da mulkin nan, ko za ku iya dawowa a cikin Nijar dan a maida muku nationalité, ko dan ku zama 'yan ƙasa, ko dan ku yi wani aiki cikin ƙasa. Na rantse akan haka, sai dai inda ƙarfin mu ya ƙare, in dai har muna raye. In waɗanda suka taso ba san ku ba, mu mun san ku. Za mu yin bore na lalle dole matsayin ku za ku tsaya a matsayin ku kawai. Sannan ayat tambaya, Abdu Fagui, su wane ne 'yan ta'addak? Sannan su wane ne ke kai harin? Ba za ku iya yada alkhairan soji ba, amma za ku iya yada alkhairan, za ku iya yada sharri, ku yi ƙarya wa soji ko ku yi ƙarya wa ƙasa dan dai ta da hankalin 'yan ƙasa. To ku sani, Abdu Fagui, misashin da za muku shi na cewa mu yanzu matasa na Nijar mun gane, kuma duka majority mu muna cikin yawon duniya. Sannan mun san komi da ke wakana. Duk wanda ya ce yana son incin shi, duk wanda ya ce yana son incin shi, dole sai ya rasa rai, kuma dole sai ya fuskanci wasu ƙalubale. Yau Niger, Mali, Burkina da mun ka riƙe dukiyoyin mun ka hana Faransa ta yi yanda take so, shi yasa take ta wanga ƙoƙarin ta duk irin halin da za ta bi, lalle sai ta karyatar da Niger ko Mali ko Burkina. Kuma insha Allah hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba in dai Allah ya yarda. Matukar dai militaire din mu na tsaye, muna da yaƙini za su iya maîtriser komai da aka yi créateur insha Allah. Vive toute l'armée l'AES, vive toute l'armée nigérienne. Muna tare kuma za ku gani insha Allah.
Wata sabuwa, wata sabuwa, in ji ɗan ƙasa. Ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya ziyarci barikin soja da ke jihar Tillabéri a wannan Litinin kin. Janar Salifou Mody na wannan rangadi ne da nufin ƙarfafa gwiwa jami'an tsaron dangane da ƙara jan ɗamara a yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci a Sahel. Janar Salifou Mody, Minista de la Défense na Nijar, ya ziyarci wani bariki a jihar Tillabéri don ya ƙara musu gwiwa. Kawai mutane na, in an kama ko a kashe, a bar kawowa gurin manya. In an kama, in ka kama ɗan ta'adda da jabba, kashe shi ko ka laule shi cikin jabba shi ka jefa shi ko ka kunna mishi wuta, ita ce kawai. In dai ɗan ta'adda ne ko a kashe, eh, ni na ce insha Allah a kashe kawai, babu sassauci. Surtout ma wannan ne yanzu da ake ɗauka yara na matasa matasa na da Allah, in kun kama ko ku riƙa kashe, ku bar kawowa gurin manya. Suna yin shekara 2, shekara 3 ana cewa an juya musu ƙwaƙwalwa a cikin su. Wannan 'yan iska ne wallahi. Duk ɗan ta'addar da kaga an kama shi da farko, in aka sake shi ma ɗan iska ne, ya sake koma. Don haka muna kira gwamnati, ko in ce ga matasa, in an kama kawai a kashe. Partager la direct la famille, ku yi partager, ku share, insha Allah muna tare da ku 100%. Sai an jima. Partager.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmi, kwanan baya da gwamnati ta fito tana rusa wa'annan gidajen, ba irin cin mutuncin da ba a mata ba. An yada cewa gwamnati tana rushe gidajen talakawa, kaza kaza, menene. Ku ji dan Allah yanzu abin da ake yi. Ku duba ku gani. Wa'annan balisuka da aka tono ciki. Yanzu ku duba ku gani. Yanzu ko kai mahaukaci ne dai ba za ka ba da goyon bayan a bar wannan gidan da aka samu wannan balis mai da kayan ta'addanci, abin da za a zo a halaka mutane. Ku duba ku gani. To su wane ne? Ai ba su wane ne suka ba su wannan mafakar? Ka san wannan balis dai ba radda an kawo hari aka binne ta ba. Wallahi in ka ce haka ka san baka yi maka adalci ba. Wannan baliskin da aka tono, wallahi ka san ba radda an kai hari a aéroport an binne ta ba. Ta riga wannan binnewa, ga ta nan da an ka samu. Shi yasa mutane, mutumin da bai da ilimin harkar tsaro, sai ka ga gwamnati ta yi wani abu na tsaron al'umma, na tsaron kasa, sai ga ya taso bai san komai, bai san hawa da sabka ba, ya zo ya samu mutane baki. Har yana yayata cewa a rushe gidajen talakawa, gwamnati kaza, menene. Ku duba gani yanzu. Yanzu kun je, ba a je ko ina ba, gashi Allah ya kumitar da duk waɗanda suka yi goyon bayan a bar waɗannan gidajen kusa da aéroport. An ka ce muku ai haka ne saboda tsaron kasa, saboda tsaron aéroport kin. Ku duba gani yanzu. Me za ku ce yanzu? A yanzu ko baka da hankali da ba za ka goyi bayan a bar wannan gidajen ba, saboda ta'addancin da aka yi ciki. Ku duba gani. Ina hankalin ku yake? Gwamnati, mutane masana tsaro, Waɗanda suka san abin da ya kamata da rayuwar mutane suna tsare da ku dare da rana, kuna kwana suna gadin ku. In suka yi wani abu sai ku taso ku yayata ma duniya cewa waɗanga mutane suna son su halaka ku ne, suna son su yi mu saboda biyan bukatun wasu. Dan mutane sun fito a titi lokacin suna ta roƙon Allah, Allah ka ƙarshe wannan mulki, kowa ya kaza kaza. Kun ɗauka cewa da gaske ne. Yanzu waɗanga bayan Allah inda niyyar cutar mu suke, yanzu ba sun gama da mu ba? A yanzu ba sun gama da mu ba? Shekara nawa kullum tunanin su ya za a yi talaka kwana lafiya tashi lafiya. Ana kashe su, ana suna ake kashewa. Amma suka zo suka ce ga wani abin da za a yi, iya saba mara ra'ayin mutane, sai a taso ana cewa kaza kaza, ana yayata su duniya. Jama'a, mu kawo goyon baya ga ƙasar mu, mu mika ma ga gwamnati nan mai albarka, mu mika mata hannuwa 100%, mu sallama mata. Wani mutum da zai fito ya yi magana a cikin harkar tsaro, wallahi bai san hawa bai san sabka, bai san ma menene ke ce ma tsaro ba wallahi. Amma sai ga ya sadada ta ya zo gwamnatin ƙasa ta cuci mutane, ta kori mutane cikin yo me kake sa yanzu? Dibi abin da suka hango na fi suka fara abin gashi. Kuka zo kuka yaya ta duniya ce suna cutar mutane. Yanzu gashi nan wa gari ya waya. Ku da kuka fito kuka yi magana kuna cewa gwamnati ta rushe gidajen mutane. Yanzu wannan gidan shi ya zama ma'ajiyar abin gashi, makaman da za a halaka ku shine gidan. Allah ɗebe wannan gidan. Ku duba gani yanzu. Kuma ya ta ishe ku. Kenan komai za ku riƙa tantancewa. Bai kamata ba komi ka ji game da gwamnati ba ka san komi hawa sabka ba, sai kawai ka tashi ka same ka ce gwamnati ta cuci mutane, ta yi kaza, ta yi kaza. Yanzu gashi nan wa gari ya waya.
Yau Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya karɓi kwamitin ƙwararru da aka ɗorawa alhakin tattaunawar sake buɗe iyakar Nijar da Benin. Kwamitin nan da aka tura ƙasar Benin jiya ne ko shekaran jiya, to ya dawo gida, kuma Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ya karɓe shi ya ji ya ake ciki. Kun san dai in dai ilimi ne, Ali Lamine Zeine ƙarshe ne, in hankali ne, Ali Lamine Zeine ƙarshe ne, in nutsuwa ne, a yi magana a cikin nutsuwa a san abin da ya kamata a yi. Ali Lamine Zeine ƙarshe ne. To muna fatan dai in Allah wannan karɓa da musu, wannan tattaunawa da aka yi, insha Allah alkhairi ne gare mu, mu 'yan Nijar da su 'yan Benin kin gabaki ɗaya. 'Yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin, in Allah ku ajiye hankalinku, boda na buɗe ta za a yi insha Allah, kuma alkhairi ne da mu da su gabaki ɗaya. Kenan abin da muke fata, Allah Ubangiji ya ba kowa haƙuri. Ita ce kawai magana. Eh, insha Allah da mu da su kin kowa zai ci riba abun. Kowa zai ci riba abun. Kenan don haka mu ba matsala ba ne. Eh, insha Allah. Su suke da frontière kinsu, mu muke da kaya namu, mu muke da boda tamu, sai mun ga dama a buɗe. Su suke da bakin ruwa nasu ne. Eh, amma boda sai mun ga dama a buɗe. Kenan kaga duka dai ya kamata duk wani zahin kai da wata zuciya a ajiye shi gehe, a zo a haɗa a tattauna. Kai me kake ganin matsalar ka daga gare ni? Ka faɗi mishi matsalar ka daga gare shi, shi me yake ganin matsalar shi daga gare ka? Kai in ka iya ka ce to matsalar ka take côté na, ni zan yi iya bakin ƙoƙari na in magance ta. Kai ma ka ce zaka yi iya ƙoƙari ka magance ta. Shikenan a zo a rungumi juna a zamna lafiya. Ƙasashen na Afirka, Allah na tuba, dan ba Allah ba mu muggan shugabanni ba, ya ba mu muggan mutane. Ai Allah Ubangiji da kaje, Allah dai Ubangiji ƙasashen na Afirka ya ba mu muggan shugabanni masu baƙa aniya. Amma ƙasashen Afirka duka duk ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba ne. Wa shi wani ba wanda shi wani sai wanda shi wani tsoron Allah. Dukkan mu talaka ne, miskinai ne. Yo, Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, partager la direct. Amma ku me ra'ayinku akan wannan karɓar baƙunci, wannan karɓar taron da Ali Lamine Zeine ya zo ya yi, ya ji me ai za a zo da shi?
Ok, bon, salamu alaikum Nigeria, ina gaidan ku ɗaya bayan ɗaya. Yawwa Tiani, ya kamata ka fito ka yi kuka a fili. Tunda gaskiyan ya fito, ya kamata ka yi kuka a fili. Tunda ka ga ba inda za ka sa kanka, ya kamata ka fito ka yi kuka, za mu yafe maka. Cin amanan da ka yi wa Nijar, da lalace ƙasarmu da ka yi a Nijar, da kashe-kashen al'ummarmu a Nijar da ka yi, ya kamata ka fito ka yi kuka. Tunda in ba ka yi ba kuka, ba za mu bari ka ba. Za mu ɗauka mummunan mataki a kanka. Ya kamata ka fito fili ka yi kuka, ka bayyana wa mutanen Nijar ka ce Na yi laifi, ka yi kaza, ka ce su yafe maka. In ba ka ce ba haka, ba ka ji daɗi. To, Nigerian, ina ji komai ya sossoge. Ina gaida muku. Na bar ku da lahiya.
Wata sabuwa, wata sabuwa, lalle Allah Allah ne. 'Yan uwa 'yan Niger, wato kamfaninnikan ƙasar Amurka, kamfaninnika na ƙasar Amurka suna nan suna tunani yanda za su shigo cikin Niger domin su zuba hannun jari, wato a harkar nan ta haƙar ma'adanai na ƙasa. 'Yan uwa 'yan Niger, za a samu a yi partage, a tura ma 'yan uwa mai 'yan Niger wannan bidiyo domin su gani. A yanzu kuma kamfaninnika na ƙasar Amurka sun shigo cikin ƙasar mu Niger domin a zo a dama da su, domin su zuba hannun jari, su ma su tona arziki na cikin ƙasar mu ta Niger. To 'yan uwa 'yan Niger, ku duba ku gani, duk irin yadda aka tai aka dawo, duk irin yadda aka tai aka dawo, ƙasar Amurka da kansu, wato kamfaninnika na ƙasar Amurka da kansu sun dawo cikin ƙasar mu ta Niger, dan saboda suna so su ma suna so a dama da su, wato suna so su tona arziki na cikin ƙasar mu ta Niger. Dan haka suna so su zo su zuba hannun jari wato a cikin ƙasar mu ta Niger. Gaskiya ne 'yan uwa. Dan haka aka ce idan ka riƙe mutuncinka, to kuma Allah zai kawo maka. Ku duba gani yadda ƙasar mu Niger, yadda wannan ne gwamnati ta mu ta CNSP, yadda mai girma General Abdulrahman Tchiani yake tahiya da al'amuran shi. Ku duba gani yadda tsarin yanzu Niger yake canzawa. Yanzu ga yanan ƙasashe irin su Amurka suna nan suna jira, lokaci ne kawai suke kira su zo su ma domin su shiga wannan ne harka, wato ta haƙar ma'adanai na ƙasa. Alhamdulillah, alhamdulillah ƴan uwa. Wannan ne shi da nuna ko ba Faransa, mu ƙasar mu Niger mun san muna da arzikin da duniya za ta amfane shi, kuma duniya tana buƙatar shi. Dan haka ƴan uwa, dole mu jinjina ma wannan ne gwamnati tamu ta CNSP, kuma dole ne wannan ne gwamnati ta CNSP mu ci gaba da ba su goyon baya 100% insha Allah. Vive le Niger, vive Abdourahamane Tiani, vive la République du Niger. Gaskiya ne, vive le gouvernement.
Mun yi tir da Allah wadai da hari da aka kawo ma ƙasarmu, babban hilin jirgi na Niamey. Muna gaya ma 'yan adaidaita na jihar Damagaram. Kenan duk wanda ya ga mugu ya sanar ma da wakilin shi. Akwai wakilin fada, akwai wakili.
Allahu akubar! Zan sa muku wannan bidiyon ƙarshen wanga magana tawa. Jama'a, dan Allah ina roƙon ku ku yi min partage in wannan bidiyo au maximum. Jama'a, waɗanga mutane, ya Allah ka ɗaukaka su cikin wanga aiki nasu, ka ɗaukaka wagga sana'a tasu. Allah ka ɗaukaka wagga sana'a tasu, ka ba su ɗaukaka cikinta. Ka ji 'yan ƙasa na gari, ka ji masu kishin ƙasa na gari. Wato sun ji ta hanyar kan abokan aikinsu 'yan taxi an ka biyo an ka kai ma aéroport kin mu hari. Suna nan suna tsawatar da abokanan aikinsu, yara da manya. Masha Allahu. To kun ga abin da ake neman dukkanin wani ɗan ƙasa na gari yayi. Abin da ake neman dukkanin wani ɗan ƙasa na gari yayi kenan. Allah ya ba ku ɗaukaka cikin wannan aiki naku. Allah ya ba ku ɗaukaka cikin wanga aiki naku. Jama'a, ku ce mini amin. Jama'a, Allah ya sa wanga aiki nasu kowa ya iya ci da uwayen shi, ya iya ci da iyalin shi, kuma ya iya tsaya da kanshi da cikin wannan aiki nasu. Masha Allah. Jama'a, ai min partage au maximum har zuwa gare shi. Dan Allah, ko da mutum biyu ne, kai min partage in shi wannan video, ko da ga mutum biyu ne.
Mun yi tir da Allah wadai da hari da aka kawo ma ƙasarmu, babban hilin jirgi na Niamey. Muna gaya ma 'yan adaidaita na jihar Damagaram. Kenan duk wanda ya ga mugu ya sanar ma da wakilin shi. Akwai wakilin fada, akwai wakili délégué, akwai wakili membre de bureau. Wannan mu muke ɗaukan baki, kenan mu san wa muka ɗauka, mu san me yake faɗi. Kenan mu gaya ma jami'an tsaro da gaugawa, saboda in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shawa ma naka ruwa aka ci. Muna da matasa sosai. Duk wani abu in ka ji, kaka biya jita-jita. Ka je biro ka tambaya, an baka izini ka tambaya suna na ɗan adaidaita. Eh, na zo ne akan matsala kaza. Kenan kaka koma hura ka yi magana, wannan bashi da kyau. Kenan jan hankalin da nake ma 'yan uwa sojawanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, da mutanen ƙasa na Niamey da suka yi ƙoƙari, mun ga jajircewa da suka yi, suka ba da goyon baya. To muna kira ga al'ummar Nijar duka gabaki ɗaya, duk wanda ya ga mugu duka Nijar ya jajirce kamar yadda 'yan Niamey 'yan uwanmu suka yi, 'yan ƙasa suka kama ma ikunanmu aka daƙile wannan hare-haren. Kuma yau arzikinmu ne suke so na ƙasar wannan su Turawa, duk abin da zai su kawo mu matsala, tunda Allah ya faɗi ba san mu ba suke. Innahum la aymana lahum, bisu da amana, nasara bashi da amana. Kenan mu san wannan, saboda Qur'ani ne ya faɗi.
Kenan duk abin da muka gani zai tada mu ƙasa, mu bar biye biye jita jita. Abin da kaga zai tada hankalin ƙasa, ka yi gaugawa ka wani, saboda shine Hadi Alhaji ta kiraye mu gabaki ɗaya don ta sanar mu da wannan sakonnin da duk da Allah wadai da aka yi da hari da aka kawo, kuma mu ci gaba da ba jami'an tsaron mu goyon baya kayin da na'in. Allah taimake mu, Allah zama ƙasar mu lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah ba kowa haƙuri ga junan mu gabaki ɗaya.